To, za ka ga namiji bakatatan kawai ya faɗo. Wata kuma a idonta ma biyu. Da daddare kawai maman wance, ko kuma Harira, Aisha, suna daban-daban ake ji miji ya kira. Kawai kwanta, menene? Cinki nake son in yi. To tuwo ne? Ko tuwo ba a faɗin sunan shi gadan gatsai. Sai ka mai salo ko tuwo ne kafin ka ci shi. Yana buƙatar ka ɗan mulmula, ka ɗan shashshafa shi, sannan ka ɗauke shi ka gutsure shi, sannan ka sa shi a miya. Ka dangwala, ka tabbatar miyar ta hau kansa kafin ka kai bakinka. A bakin ma in ka je fa sai ka sarrafa shi. Haƙorinka zuwa harshenka kafin nan zuwa cikin maƙogwaronka kafin ya sauka a cikinka. Don Allah maza, ku san yadda za ku kwanciya da matayenku cikin salo, cikin nishaɗi da jan hankali wa matayenku. Wasa ba inda Allah ya haramta maka a jikin matarka, ko a ina za ka iya shafe ta, ko ta ina za ka iya shafe ta, daga samanta har zuwa ƙasanta, kan nononta, cibiyarta, gabanta, duka za ka iya shafe ta. Kana wasa da gabanta, kana fingering ɗinta har sai ka tabbatar ruwan jikinta ya zo jikinta tukunna. Sai ka tabbatar ta gama jiƙewa da kanta ma ta kawo buƙata lokacin tana ƙanƙame ka, tana maka lokacin ka tabbata da cewa fa kai take muradi a wannan lokacin kafin ka shige ta. To a nan ne za ka san cewa fa idan har kai wa matarka haka ka ji wannan yanayin, to lokacin da ka shige matarka ka fara sex da ita, a lokacin za ka san cewa eh, gaskiya fa sex fa akwai daɗi. Wata duniya ne na musamman. Don Allah mu san yadda za mu dinga wa mazajenmu wasa, daga mazan har matan. Kowanne a cikinmu yana buƙatar wasa. Amma dai kawai na yi magana akan saboda ni na sha cin karo da mutane mata daban-daban wanda ake ji kawai mace ta zo ta ce kawai mijinta haka yake hauro mata bakatatan, bai san ɗan romance ɗin nan ba, irin ɗan wasan nan da za ka yi wa mace duk baka sani, kawai sai dai ya faɗo kanta kawai yana ci, sai ka ce wani sa. To sa ne da an kawo mai ciyawa baya tantance ta ma mai kyau ce ko mara kyau. Kowacce hargitsa ta ike yi. To don Allah don Annabi sai mun tsaya mun gyara. Ku san yadda za ku dinga kula da matayenku. Ku san yadda za ku dinga shan matayenku yadda ya kamata. Ku san yadda za ku dinga juya matayenku kamar yadda ya kamata. Yanda mace duk inda ka tafi kana gaggawa ka yi ka dawo saboda wannan abun da matarka take maka, ko kuma a'a wannan abun da ki san mijinki ya tafi a wani ofis yake zuwa, wani ɗan kasuwa ne, wani manomi ne, wani duk gashi nan, amma duk inda ya tafi fa hankalin shi akan ki yake. Haka ke ma duk inda kika tafi hankalin shi yana kanki. Saboda me? Saboda kuna gamsar da junanku.